A jama'a da yawa suna Allah ya wadai da wannan mulkin Abdurrahman Tchiani, Allah ya wadai, Allah ya tarwatsa ta in dai irin waɗannan abubuwan zai dinga yi wa jama'a. Jama'a na cewa wannan mulkin ba zai yi nisa ba, zai kife insha Allahu, tunda irin waɗannan abubuwan da su za a fara. Wani ya faru ne a rusau ɗin da aka yi a filin jirgi. Ga kanin labarai. A barkanmu da zuwa wannan gida mai albarka inda muke kawo muku yadda take kasancewa. Ko da daɗi za mu kawo muku ko kuma ba za ku ji daɗi ba, mu dai namu labarai ne mu kawo. To lallai gwamnatin wato Nijar ta yi hannu da wato wannan bawan Allah da kuka sani, gashi nan na nuna muku shi, wato Nasiru Bodo, wanda cikakken wato ɗan jarida ne kuma mai kare haƙƙin jama'a, wanda bai san shi ba a Nijar kaɗan ne. Saboda irin maganganu da ya yi a lokacin nan da aka yi rusau na kusa da filin jirgi na wannan gidajen nan, saboda dai ya yi rubutu, gwamnati ta cika hannu da shi, gwamnatin wato Abdulrahman Tchiani. To kafin dai mu kawo muku yadda labarin yake, zan so ku mana share, ku mana fartaje ɗin wannan bidiyon ya tafi duk inda ban zata zai je ba, saboda mutane su san me ake ciki da dai sauransu. Lallai hukumar Nijar sun aika Nasiru Bodo gidan yarin Yamai bayan da ya shafe awanni wato a 44 a hannun 'yan sandan farin kaya. A farkon makon nan ne dai ɗan wato fafutukar ya bayyana takaicinsa a shafinsa na Facebook game da irin ayyukan rusau da mahukunta suke ƙaddamarwa a unguwar kewayen birni da Yamai. Lallai wannan bawan Allah ya je ya yi rubutu ne, irin ya yi magana akan gwamnati ta duba, ta tsaya, ta sassauta wa wa'innan mutanen, a san dai yaya za a yi da su, ba wai haka duk da an fasa notice ba a ce za a rushe musu, a dai san yadda za a yi maslaha da mutanen nan. Su kuma suka ga gwamnati, suka ga wannan magana ba ta yi musu ba, aka kira shi daga wato 'yan sandan farin kaya, awon shi 24 su ma can a hannunsu suna ta masa tambayoyin dai da gasa nan gasa nan, inda dai bayan sun gama musu wannan tambayoyin ne suka tasa ƙeyarsa zuwa gidan yari, inda muka ga ƙalubale da yawa wato akan Abdurrahman Tchiani, irin abin da ya yi a wannan lokacin na a cewa Tchiani bai yi daidai ba, me yasa zai bari ana yin irin waɗannan abubuwan a cikin mulkinsa, zai ja masa baƙin jini. Da a wannan lokacin muka ga wasu mutane da yawa sun juyawa wato Abdurrahman Tchiani baya ganin irin wannan rashin adalcin da ya yi, inda suke ganin ya kamata a ɗan sassauta tun da dai yanzu Nijar ɗin ke miƙewa, akwai abubuwan da yawa da ya kamata Nijar ɗin ta tsaya ta yi dubi a kansa, saboda komai dai ana yi ne domin al'umma, so a tsaya a gyara wa al'umma sannan a ce za a yi wani abu. A gefe ɗaya wasu kuma suna ganin cewa hakan da wato hukuma ta yi ta yi daidai, saboda in ba da hakan ba ba za a taɓa samun daidaito. To Allah ya sa dai mu dace, ko ma dai menene, mu dai Nijar ɗin ita ce a gabanmu. Wanda zai gyara mana Nijar Allah ya zaunar da shi, in ba zai gyara mana Nijar ba kawai ya zo ne don ya tarwatsa mu, shi ma Allah ya tarwatsa shi.